Ya ce abin da zai iya suturce ya rufe idon shaidanu kar su ga tsiraicinka shine in ka zo shiga banɗaki ka yi bismillah, ka yi wannan addu'ar. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, an riga mun ji wane ne Anas a baya. Ya ce kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-khala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk yayin da zai shiga bayan gida, qala, ga abin da yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith shine addu'ar shiga banɗaki ko makewayi. Ma'anarsa, ya Allah, ina neman tsarinka daga shaidanu maza da shaidanu mata. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Bukhari ya ƙara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idza arada an yadkhula al-khala, idan yana son shiga banɗaki, ba idza dakhala ba. Kaga wancan riwayan idza dakhala sai ya baka kamar ma'anan idan ya shiga ne yake. A'a, tun kafin ya shiga ne, idan yayi niyyar shiga sai ya karanta. Don haka karka ji idza dakhala ka ɗauka sai ka shiga ka rufe kuma ka karanta. Ba a yin addu'a a cikin banɗaki kamar yadda muka karanta a baya, ba a yi da harshe tunda akwai sunan Allah a ciki. Sannan kuma akwai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwayan Sa'id ibn Mansur, yana cewa bismillahi kafin ya ce Allahumma inni a'udhu bika. Don haka sai an yi bismillah kafin ake karanta addu'ar. Amma bismillahi kawai, ba bismillahir rahmanir rahim ba, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ai kowa riƙe wannan addu'ar ko? A cikin wannan hadisi mun ji kalmar alkhala. Alkhala shine makanu qada'il haja, duk inda ake biyan buƙata. Alkhala shine almakanul khali minan nas, inda ya buya ba wanda yake kai sai kai kaɗanka. Don haka ko a waje ko a ciki ko a kulle ko a buɗe, in dai ba wanda yake ganin ka, ana kiran wurin alkhala. A'udhu bika bi ma'ana altaji'u ilaika wa astajiru bika. Alkhubuth da alkhaba'ith, ko dai zama alkhubuth bi dammil ba kenan ko, ma'anansa shine dhukranul jin, alkhaba'ith kuma inathul jin. Amma in ya zama alkhubthi, min alkhubthi bi iskanil ba, to shi kuma shine ash-shaytan. Alkhaba'ith jam'in sa na alkhubthi kuma shine annajasat. Haka kuma duka ma'anan ɗaya ne. Zaka iya cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith, zaka iya cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ina fata an fahimta. Al-khubuthi wal khaba'ith, ina neman tsarinka daga sharrin shaidanu da suke iya zama a cikin banɗaki, mazan su da matan su. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ya Allah, ina neman tsarinka daga shaidan, ina neman tsarinka daga ƙazanta. Ina fata an fahimta. Amma wannan riwayar da take wurin mu, min al-khubuthi wal khaba'ith bi dhammil ba. Abinda wannan hadisi ke karantar da mu shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce idan za a shiga banɗaki ayi addu'a. So da banɗaki lallai ya cancanci karka shige shi da addu'a. Kuma banɗaki mazauni ne na shaidanu, gidan zaman su kenan. Haka suna sauka a gidanka banɗaki za su je in dai shaidanu ne. Ba wai wurin zaman aljannu ba fa, a aljannu suna da garuruwansu da gidajensu da tsarin rayuwarsu irin yadda mu muke namu tsarin rayuwar, illa umamun amsalukum. Amma kuma shaidanunsu in dai suka zo cikin gidanka, to a banɗakinka za su tare inda ƙazanta take. Kuma abincinsu shine ƙazanta, wurin zamansu shine wurin ƙazanta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ladabin yadda za mu rabu da su. Shi yasa a cikin wata riwaya ma ta Imamu Tirmidhi da Ibnu Majah, hadisin Ali ibn Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satru ma bainal jinni wa aurati bani adama idza dakhala al kanifa an yaqula bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al khubuthi wal khaba'ith. Yace abinda zai iya suturce ya rufe idon shedanu kar su ga tsiraicinka shine in ka zo shiga banɗaki ka yi bismillah, ka yi wannan addu'ar. Ina fata an fahimta. Sannan ya tabbata cikin hadisin da Imamu Ahmad da ashabu sunan suka ruwaito, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi al-hushush muhtadara, ku sani cewa banɗakan ku fa ana zuwa musu, ba ku kaɗai ke shiga ba, waɗansu ma suna shiga. Yana nufi suwa? Shaidanu. Fa idza ata ahadukumul khala, duk wanda ya shiga banɗaki daga cikin ku, falyaqul, ya ce a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, ya wannan addu'ar. Don haka lallai lallai kar mutum ya shiga bayan gida sai yayi addu'a. Ga fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce shar'antuwa da sunnantuwar yin wannan addu'a kafin shiga banɗaki. Ibnul Mulaqqin ya ce malamai sun yi ijima'i akan cewa wannan sunna ce, cewa kar ka shiga banɗaki sai kai wannan addu'a. Kuma a yi, a koya wa yara, a umarci mata, sannan mu ma mu yi da kanmu. Fa'ida ta gaba shine da aka ce idza dakhala al-khala'a, ma'anansa idza arada an yadkhula al-khala, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin al-Adab al-Mufrad, gashi mun gan shi malama ya kawo. Fa'ida ta gaba ita ce duk wanda yake waje a filin wuri, ba banɗaki zai shiga ba. Kuna fahimta? Kaga an ce idza dakhala ko idza arada an yadkhul, in ya zo shiga. To yanzu kai kuma a fili kake a jeji, ina ne wurin shigan? To a daidai lokacin da zaka karanta shine in ka je inda ka tsaya zaka kwaye tufafinka. To kafin ka kwaye tufafinka a lokacin sai ka karanta. An gane ko? Fa'ida ta gaba ita ce, wato malamai suka ce zahirin hadisin idza dakhala al-khala ya nuna cewa duk lokacin da aka shiga banɗaki, ko da ba biyan buƙata za ka yi ba, ko da goge baki za ka yi, ko da takalmi za ka ɗauko, ko da za ki wanke banɗaki ne, ko da za ki zubar da ruwa ne, ko da za ki kai yaronki ne, baka da buƙatar kai wani abu, ka karanta addu'ar. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi al-hushush muhtadara, akwai wasu a ciki banda ku, don haka kayi addu'ar don ka nemi kariyar Allah daga gare su, ba wai sai in zaka je tsuguno ba, duk sadda zaka shiga banɗaki kayi addu'a. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce a lokacin da za a karanta wannan addu'ar a yi tare da bismillah. Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mun faɗa wannan ɗaya daga cikin fa'idojin bismillah kenan, cewa kusan duk wani abin da ɗan adam zai yi to akwai bismillah a ciki, a cikin tafsirin bismillah da muka yi a bana. Shi yasa ɗaya daga cikinsu shine nan wurin idan mutum zai shiga banɗaki ya yi addu'a kuma ya fara da bismillah. Fa'ida ta gaba ita ce mun karanta a cikin hadisin Nana Aisha, kar mu manta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son gabatar da dama a cikin al'amarinsa duka. To amma banda wurare na ƙazanta ko wurare na ƙasƙanci, waɗannan hagu ake sawa. Da haka nan in mutum ya zo shiga banɗaki, da wace ƙafa zai shiga? Hagu. Idan ya zo fita fa? Dama. Fa'ida ta gaba ita ce ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya fito kuma yakan ce ghufranak. Yakan ce mene? Ghufranak, wato Allah gafarar ka nike nema. Wannan hadisi ya inganta, Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adabul Mufrad, sannan Imam Ahmad da Ashabu Sunan sun ruwaito. Fa'ida ta gaba ita ce me yasa ka shiga banɗaki kuma ka fito kana ce ya Allah ka gafarta mu, laifi ka je kai? Ya Allah ina neman gafararka. Ibnul Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan, Allah ya masa rahama, ya ce sirrin da yake cikin wannan shine ka ɗauko kayan nauyi da zai cutar da kai a cikinka, sai ka je Allah ya baka dama ka zubar, na fitsari ne ko bayan gida. Wannan nauyin inda ya zauna a cikin cikinka zai cutar da kai, sai Allah ya baka dama ka zubar. Akwai nauyin da ya fi wannan haɗari a kanka fa, shine laifuffukanka. Don haka munasaba ce da cewa yanda Allah ya sauke maka wannan nauyin, to Allah ya sauke maka nauyukan laifuffukanka ma. Ina fata an gane. Saboda idan wannan zai cutar da kai, to zunubanka kuma za su cutar da kai sama da yanda wannan zai cutar da kai. Idan har Allah ya iya ya raba ka da wannan cutar, to To Allah zai iya raba ka da wancan cutar min babi aula, domin wannan cutar tsakanin kai da kanka ne Allah ya raba ka da shi, wancan kuma tsakanin kai da shi ne. To tun da ya iya raba ka da cutar da ta shafe ka kai, min babi aula ya raba ka da cutar da ta shafi tsakanin kai da shi. Shi kaga fa'ida ce mai kyau a nan, wadda latifa ce da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna a irin wannan wurin sai mutum ya nemi Allah kuma ya gafarta masa. Shi yasa ake ce gufranak. Fa'ida ta gaba ita ce, akwai hadisin da ya zo da gufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha wa afani. Hadisin bai inganta ba. An gane ko? Albani ya zo a fashi a cikin Irwaul Ghalil. Don haka abin da ya inganta shine mai saukin kawai, ba ma kowa ne ya iya wannan larabcin ba. Allahumma inni, a'a, kawai gufranak, ai kowa zai iya wannan. Na fata an fahimta. Waɗannan fa'idoji duka da muka ji suna nuna mana cewa addinin Musulunci ya tanadar mana da dukkan hanyoyi da zai zama muna da tsari a cikin rayuwarmu da ya dace da addininmu, kuma muna da tsarin da ya dace da al'adunmu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, za ka samu akwai mutuntaka ta ɗan adamtaka a ciki. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi abin da ya saba da al'adar bil adama ko ɗabi'a, dole mu bi shi saboda addini ne. To amma saboda tsarki irin na Musulunci, babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar face dama ya dace da ɗabi'a ta fitira ta ɗan adam.